An tajma'u, kuma haramun ne ku haɗa wato bainal ukhtaini, tsakanin yan uwa guda biyu, min nasabin aw rada'in. Wannan ka auri yarta, ka aure ta, kana cikin aurenta sai ya zamana ga wanda suka haɗa uwa ɗaya ko suka haɗa uba ɗaya, balle uwa ɗaya uba ɗaya, haramun ne ka aure ta, haramun ne. Ko wannan ka aure ta alhali da ka aure ta suna da dangantaka min nasabin aw rada'i. Ita wannan matan da kake aure tana da dangantaka wato da wadda kuka sha nono tare. Ita ka ba wanda ita matar da ka aura, sai zama ka ga wata kana so, wanda kake son nan kuma sun sha nono tare da matanka na mata ɗaya, shi ne min rada'i. Da ita wadda ke gidanka da wadda kake so yanzu ka hango irin ka yi kyallaro, da matan da ke gidanka sun sha nonon mata ɗaya. Su kai da ka sha nonon wata mata, ba an ce da kai da 'ya'yan matan haramun ne ku aure ba? To wannan da take gabanka, matan da ta goya ta da 'ya'yanta, to ba a yadda ka haɗa wannan ɗin har da cewa ba wancan matan ta haife ta ba, yadda suka sha nono tare, to ba za ka aure yarta ba. Shine wanda yake ta dangantaka. Bari in sake, kila mutane ba su gane ba. Ka auri mata ne, to haramun ne ka auri yadda ko kanwata da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, haramun ne. Haka nan matan da ka aura, to haramun ne ka auri yar uwarta da suka sha nono ɗaya da ita na wata mata, haramun ne. Shine bin nasabi wa rada'i, ta hanyar shayarwa da hanyar kuma dangantaka, duk abu ne ba za ka haɗa ba. Amma an yadda da ka auri wannan da abu, sai damuwa ya zo sai kuka rabu ko ta mutu, an yadda ka auri ƙanwarta ko uwansu da uwansu ne. Shine wa an tajma'u bainal ukhtayn, haramun ne ku haɗa ƴan uwa guda biyu. Da mutanen da sun yi, sai mutum ya auri ƴaƴa biyu na mata ɗaya ba, uwansu ne uwansu da kai an buga gwarda, an gane ko? Sai a aure ta. Amma yanzu abu biyu ne duk maganar auren nan da yake haramun, abu biyu ne zaka ga Allah ya ce illa ma qad salafa, cewa wala tankihu ma naka aba'ukum min nisa illa ma qad salafa. Sannan kuma sai ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, shi ma sai ce illa ma qad salafa. To akwai abin da yasa waɗannan aka ce wanda aka yi da an yafi, akwai dalili wanda yasa aka ce duk an yi shi da Allah ya yafi duk abin da ya gudana ta wurin ƴaƴa ne, ba shegu ba ne, cikakku, Allah ya karɓe su a littafi, ƴaƴa ne. Saboda girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka bi tarihi zaka ga da yake. Saboda haka wa an tajma'u, ba a ku hada bainal ukhtayn, yan uwa guda biyu ba, min nasabin aw rada'in bin nikahi, wa yalhaqu biha bis sunnati aljam'u bainahuma. Shine ba a yadda ka hada su ba, amma in ɗaya ta tafi ta mutuwa ko arabu, kana iya auren ɗaya. Wa baina haka nan ba a yadda kuma ka auri mace ka auri yar uwan mamanta, haramun. Ko ka auri mace ka auri yar uwan baba, haramun, ba a yadda da wannan. An gane ko? Illa ma qad salafa, sai dai abin da wato an tajmu bainal illa ma qad salafa min nasabi war rada'i, da kuma shan nono, bin nikahi wal haqq bin nisbati aljam'u bainahuma wa bain ammatiha aw halatiha. Wa yajuzu, ya halatta, nikahu, a auri kulli wahidatin, ka auriya in ta rabu, in ko rabu ko ta mutu, ka aure ruwa, amma ka haɗa su a lokaci ɗaya haramun. Kai ko baiwa ka je ka siya, kaga su ne ba su da rabo sai yadda ka gada ba ko? To ba a yadda ba ka auri baiwa, ai ka sai baiwa, kana takinta, kana kusantanta, kuma ka je yau gobe sai ka siyo ƴar uwarta kyakkyawa ce, ka ce ita ma za ka kwanta da ita. Allah bai baka dama. In kai wannan su kai zina. Eh, tunda ka kwanta da wannan, to wannan haramun. In ko kana so ka ci kwanta da wancan, to sai ka haramta ma kanka wannan tukunna, ka haramta ta, ka rabu da ita, sannan to an yadda da wancan, yadda dai aka yadda cewa in ma auren dai gashi kaf kaf ku hada su tare. Wa an tajma'u bainahum illa ma qad salaf, sai da abin da ya wuce Allah ya to nan fil jahiliyyati min nikahihim, yadda suke yi su hada aure ba'da ma zikira, fala junaha alaikum fihi, babu laifi akan ku a cikin wannan. Inna Allah, shi Allah, kana ya zamo gafuwan sanin gana.
والمحصنات.